Bismillahir Rahmanir Rahim. Ke alheri ce, kashi na 32.
Can kuma ya kira maminsa a waya. Arlema, ya dai? Kamar ba zai yi magana ba ya ce, "Mom, first aid for menstrual pain drugs, anything?" Ta ɗan yi shiru. Can ta ce, "Ba a cika so ana shan ƙwayoyi ba. It's better to use natural remedy, like hulba, kaltufa in hot water, hot water bottle." Mami ta shiga zayyano masa sunayen magunguna kala-kala. Rafik ya ɗan yi guntun tsaki ya ce, "Mom, mom, it's an emergency, just name a thing." Mami ta ce, "Okay, ka nema mata kaltufa cider, vinegar, sai hot water bottle a using ɗin shi. Thanks, mom." Zai kashe ta ce, "Rafiq, wace ce bata da lafiya?" A taƙaice ya ce, "Nasiba." "Wayyo Allah, is she alright?" "Mami, zan je in siya mata maganin, sai mun dawo gida." "Tofik, yana mata sannu." Ya kashe wayar. Ya dan waiga ya ga Nasiba ta jingina da kan kujera. Ya yi fakin ya dan rankwafa ta wurinta har tana jin saukar numfashinsa. Ya kwantar mata da kujera ya ce, "Kwanta kin ji?" Haka ya wuce ya siya mata duk abin da mami ta ce ya kai ta gida. Ya taimaka mata da jakarta. Mami ta sako da sauri ta rungume Sibi tana mata sannu. Mami ta ce, "Wannan ciwon mara naki ya fara tsorata ni. Mu je, ga ruwan zafi can da ɗan ɗaure yake." Rafik ya miƙa mami ledan magungunan. Mami ta yi sauri ta shiga kicin ta haɗo mata da ɗan ruwa mai ɗan zafi. Kula suke ba wa Nasiba kamar wata ƙwai. Ba Daɗi ba, ba Rafik ba, ba Nena ba. Zaid ma da ke Kaduna yana kira. Bune bune Rafik zai leƙo ya ganta tana bacci, ya yi murmushi ya juya. Ya ci karo da Nena a gurin juyawa. Nena ta ɗaga gira. "Ya dai dunkum, ya da mana leƙe?" Ya ɗan yi tsaki ya ce, "Ya jikin Nasiba?" Ta taɓe baki ta ce, "Ni ban san wace ce Nasiba ba." Ya ɗan kalle ta da mamaki ta ce, "Na dai san Nasiba, Sibin ne ne." Cikin rashin gane inda ta dosa ya tsaki zai fita gefen ta ya wuce ta ce, "Ni dai ban san ko a Amurka aka haife ka ba. Na ga iyayenka ya soma yawa. In ban da fi'ili da feleke, sunayen mu ma da Turanci ake faɗan su? Ka ce mam, ne ne. O ni amine na diyar mamman. ‘Yan Nasiban ma da Turanci kake faɗa, wai Nasiba." Ta kwaikwayi muryar shi tana gyatsine. Tsakiye mai sauti ya wuce ta ta ce, "Wo dangin tsaka." Kasa haƙuri yayi, ba inda zai je cikin daren nan, ga Malaysia ya je Kano. Yana son sake ganinta. Yana son sanin idan jikin nata yayi sauƙi. Ya kalli mami. "How she?" Mami ta ce, "Ta ji sauƙi kam, don yanzu nan ta bar falon nan." "Wai Nasiba?" Cewar Daina tana dariya. Ya san shi take kwaikwayo, bai ce mata komai ba ya miƙe ya fita. Daɗi ya ce, "Nena, sai na haɗa ki da Zaidinki, kin sa wa ɗan shi ido." Gaba ɗaya suka yi dariya. Saude ta kulle kanta a cikin ɗaki tana ta kuka. Ta ƙaga da Mima ta dawo ta ji yadda suka ƙare. Tana fatan dacewa. Anisa ta ce, "Momi, wai ba za ki bari a kai ki asibiti ba? Wayannan ƙurajen sun ki warkewa. Sai ƙaruwa ma suke yi suna fashewa, ga wari. Ni dai gaskiya ba zan ƙara matse miki ba." Saude ta ce, "Sorry my baby, na san za ki gaji. Kar ki damu, antinki kawai nake jira. Da ta dawo komai zai daidaita. Trust me, my child. May I come in?" Da bata saurara da kyau ba da bata ji me ya ce ba. Da sauri ta latse da take yi da Mimi ta ce, "Hamma, shigo." Tana ɗan gyara ɗan kwalin kanta. Ya shigo ya zauna kan stool ɗin madubi. Ciki ciki yake magana kamar an ce dole sai yayi. Ya ce, "Cikin ya bari?" Cike da kunya ta ce, "Eh, ya daina." Ya ce, "Sannu fa." Ta yi murmushi. Ya ce, "I'm hungry." Da sauri ta miƙe ta ce, "I will cook you dinner." Ya yamutsa fuska ya ce, "No, no, no, no. Bana son cin solid abu at night. Tashi ki raka ni in har kin ji sauƙi." Da sauri ta ce, "I will just get ready." Murmushi ya ce, "Good girl," ya fita. Ta bi shi da ido tana mamakin shi. Duk ya bi ya sauya, damuwar shi karara a kanta. Ta buɗe sif ta ciro hijab ta bi bayan shi. Soli Center suka nufa. "Oya fito," ya umarce ta. Cikin sanyi ta fito tana tafiya a hankali. Duk ta daina kanta ganin irin mutanen da suke wurin. Ba ta taɓa tunanin a garin Katsina akwai gurare irin nan ba. Ko dan ba ta fita ne oho, tana bin ko ina da kallo, gurin ya haɗu. Tana ganin 'yan mata da samarinsu. Har suka iso shawarma and pizza spot. Ya yi odarin pizza da shawarma. Ta ce, "Hamma, ba yunwa kake ji ba, kwaɗayi kake ji." Marmashin gefen baki kawai ya mata, ya ce, "Mu ci a nan?" Ta marairaice ta ce, "No, please." Dan ta daina kanta da kallon da 'yan gurin suke binta da shi. Ya lura ya ce, "Oya riƙe, I'm not your boy." Ta amshi ledojin hannunsa. Rafiq bai da tausayi. Suna fita ce, "Do you need anything?" Ta ce, "No, thanks." Suka ƙarasa gurin mota suka shiga. Suna ciki suka ji an ce, "Arlema." A tare suka juyo. Wata kyakkyawar budurwa ce suka gani. Rafiq ya zaro ido ya ce, "Nanji, oh my God." Ai ko wacce aka kira da Nanji ta rugo da gudu ta rungume Rafiq. Shi ma rungume ta yi suna jin daɗin ganin juna. Gaban Nasiba ya yanke ya faɗi. Me wannan? Wace ce wannan rungume da Hamma Rafiq? Zuciyarta ta fara bugawa da sauri. Da ta daburce ta shiga wani yanayi ganin Rafiq da wata. Hankalinta ya kai ƙoƙoluwa gurin tashi.
Da sauri ta ɗauke ido ta koma gefe don ƙirjinta na barazanar fitowa. Oh my God, Ar freaking Lema, what are you doing here? Murmushi kawai ya kasa cewa komai don bai san me zai ce mata ba. Mamaki ya cika ta, don ta san ba haka yake ba. Ya cika surutu a da, amma yanzu sai basarwa yake yi. Ta ce, "Look at you, what happened to you? Kamar ba Ar Leman da na sani ba." Share magana yayi ce, "Yaushe kika dawo daga States?" Ta ce, "Wallahi last week na gama masters ina and all. Ina Malesh?" "Malesh na Kano wallahi. I've missed you guys wallahi." "Same here. Who is she, Arlema? Your girl?" Ya yatsa na fuska. Shafi ya manta da Sibi da ke tsaye kamar gunki. Ba tare da ya kalle ta bai ce, "She's not my type. Ke kin sani, she's my cousin." Sibi na jin haka bata san lokacin da hawaye sauka akan fuskar ta ba. Nan aka kira wayar Rafiq, ya matsa gefe yana amsa wayar. Nanji ta matso kusa da Sibi, ta sa hannu tana share hawayen fuskar Sibi. Ta ce, "Haba kanwata, why are you crying?" Sibi ta wayance ta ce, "A'a, ba kuka nake yi ba." "Don't lie to me, I caught you crying. Tell me, you have feelings for Arlema, huh? Tell me." Sibi ta dabirce tana girgiza mata kai. Ta ce, "No, it's not what you are thinking. Wani abu ne ya shigar min ido." Nanji ta yi murmushi ta ce, "Ban sanya kike da Arlema ba, but I can say you have feelings for him. You got jealous when you saw us together. Don't worry, I'm not your threat. Arlema was my boyfriend and Malesh was my crush lokacin muna secondary school. So you don't have any worry about me. Kina son sa. I can say that for sure." Nasiba ta rasa bakin magana. Bata taba zaton wani ko wata zai fuskanci abin da take ji game da Rafiq ba. Da ya alkawarin barin abin a ranta har mutuwarta. Ta ce, "Sorry aunty, this is not what you are thinking." Nanji ta murmushi ta ce, "Kanwata, think about it. Rafiq ya min yaro da na miki snatching." Ta faɗa tana dariya, ita kuma Sibi ta rasa yadda za ta yi. Rafiq ya dawo ya ce, "Oya, let's get going, mami ta kira tana tambaye ki." Nanji, "Babe, bari mu tafi." Suka yi shaking hands tare da exchanging numbers. Sibi ta kalle su ta gefen ido. Allah ya sauke, kuna 'ya'yan musulmi kuna taɓa jikin juna kamar muharramai. Ta murguɗa baki. Fuhu ta wuce mota don wani abu da take ji mai kama da kishi. Nanji ta kallo ta ta yi dariya, ta wuce gurin saurayinta, dama tare suke. Tun a mota ya ga yanayinta ya canza, ba kamar da suka zo ba. Yanzu ta wani haɗe rai sai fushi take, ko me aka mata oho. Ya so yi mata magana amma ya share ta har suka zo gida. Yana fakin ta buɗe ƙofa ta fita, ya yi saurin riƙo hannunta ya ce, "What's your problem?" A masifance ta ce, "I don't have any." Baki buɗe ya kalle ta, ashe ta iya fushi? To me zafi haka? Ta wuce ta bashi da lejojinsa. Ya daga kafaɗa ya ce, "Matsalar ki," ya wuce ɗakin shi. Da fushi ta shiga gidan tana mita cikin zuciyarta, ba kowa a falon ƙasa. Ta hau sama daidai ɗakin Saude ta ji ana magana ƙasa ƙasa. Ta so wucewa don laɓa haramun ne, amma zuciyarta ta hane ta. Ta kasa kunnenta sosai. Ta gane Anti Mima ce da Saude ke magana, amma ba ta jin me suke cewa. A tsorace ta ɗan tura ƙofar a hankali, ta kutsa kai ciki, ta laɓe tsaf take jin su. Jikinta ya fara rawa sakamakon abubuwan da kunnuwanta suka jiye mata. Wallahi sis, cikin kwanaki 6 gidajen bokaye 15 na je, kuma garuruwa daban-daban. Duk magana ɗaya suke gaya min, wai ba abin da za su iya miki. Da sauri Nasiba ta ciro ta ta danna record. Yanzu shikenan tawa ta same ni? Yanzu ya zan yi da Alhaji? Gashi Aisha ta dawo, na san sai yanda ta yi da shi. Matsala ta Anisa, ya zan yi da ita? Yanzu idan Alhaji ya faɗi ya mutu ba ta da gadonsa. Ya zan yi in sa ya bata kadarorinsa? Da a ce ta hanyar sanna muka haifa Anisa, na san tana da gadon Hafiz. Gashi Hafiz bai bar mata komai ba. Kai ni kam na shiga uku. Da sauri Nasiba ta toshe bakinta tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Yayin da ta shigo haka ta fita a tsorace. Jikinta na rawa ta ci karo da Nene. Nene ta ce, "Me haka jikinki yake rawa kamar mazari? Ya aka yi? Ko gamo kika yi ne?" Sibi ta janye hannun Nene zuwa ɗaki, ta rasa me za ta ce. Nene ta ce, "Wai me? Za ki gaya min ko sai na je ɗakin Saudan na ga me kike wa rawar jiki, dan na ga daga can kike." Da sauri ta ce, "A'a Nene, kar ki je, bari ki ji." Ta danna play ɗin recording ɗin da ta yi. To, maganar kenan? Shi Hafiz ɗin waye? Sibi ta ce, "Yayan Uncle Zaid ne, ya rasu." To, shi ne uban Anisar kenan, kuma shegiya ce. To ko sun sani? Anya bana tunanin sun sani, bari dai mu gani. Nena ta miƙe, Sibi ta yi saurin kamo ta. Ina zaki? Haba ne. Ta da fitina zaki tsakanin su? Dan Allah kar ki je. Nena ta lailayo ashar ta watsa wa Nasiba. Ta ce, "Uban me yasa kika yi rikodin ɗin? Ni ban guri da Allah." Ta fita da wayar Sibi a hannu. Sibi ta ɗaura hannu a ka. La ilaha illallahu. Shi take ta maimaitawa. Hafiz Lema ne baban Anisa? Kuma ba ta hanyar aure suka haife ta ba? Gashin Nene ta je fallasa asirin su. Anya ta yi daidai ko da ta ba Nene wayar? Da sauri ta bi bayan Nene. Nene ba ta tsaya ko ina ba sai ɗakin Anisa. Anisa ta kalle ta ga lala. Ta ce, "Me zaki shigo min ɗaki?" Ta ce, "Yi haƙuri, don Allah zuwa nake latsa min in ji wannan rikodin ɗin." Kamar ba za ta karɓi wayar ba ta karɓa. Ta.
Ta yi playing ɗin recording ɗin da ta gani. Ƙararrar muryar mamanta ta ji tana ta wannan furucin. Ta zaro ido ta ce, "Nene, me wannan? Ko kin san babanki shine Hafiz Lema? Ko kin san ke shegiya ce?" Ihu Anisa ta rusa. "Na shiga uku, ni shegiya?" Aiko a 60 ta duro daga kan gadon. Ta fita tana riƙe sibi da take ƙoƙarin riƙe ta. Wucewa ta yi ɗakin Saude, Saude da Mima na kan gado. Anisa ta danne kan Saude, duk ta canza kamar wacce aljanu suka shiga. Ta ce, "Saude Aminu, ki gaya min da bakinki, ni ‘yar Hafiz Lema ce? Hafiz Lema ne babana? Dama ni shegiya ce?" Cikin kakari Saude ta ce, "Anisa, ki ɗaga ni, you are hurting me. Ki cika min wuya." Mima ta ta ƙwace Saude daga hannun Anisa amma ta kasa. A ran Nena ta ce, "Ku ƙara ta can." Mami da Daɗi suka shigo da sauri. Daɗi ya ce, "Me yake faruwa a nan ne?" A yi take Nena ta miƙa wa Daɗi wayar Nasiba, ya yi play recording ɗin nan. Idan shi ya kaɗa ya jawur, ya kalli Saude da Anisa cike da tsana. Daɗi ya juya ya bar ɗakin. Mami ce ta ƙara sagunsa tana rirriƙe Anisa. "Anisa, calm down. Let your mom go. Please." A hankali Anisa ta zame ƙasa tana gursheƙen kuka mai tsima rai. Saude ma kukan take yi. Ta ce, "Anisa, my child, ki saurare ni." Anisa ta ce, "Saude, ki daina min magana. Ni ba ‘yarki ba ce. Ashe ni shegiya ce? Ba ta hanyar aure kika same ni ba? Kika yi min ƙarya babana ya rasu? Allah ya isa. Na tsane ki, Saude. I wish I have a different mother." Mami ta yi saurin na Anisa ta ce, "Haba Anisa, ki daina magana haka. Musulmi na ƙwarai shine wanda yake runguma ƙaddararsa da hannu bibbiyu, mai kyau ko mara kyau. Dan Allah mu je ki sha ruwa ki huta, kar ki sa abin a ranki." Fita ta yi a fusace kamar za ta tashi sama. Mami ta kalli Saude ta ɗan yi mata alamun ta yi haƙuri kafin ta fita. Saude ta ɗaura hannu aka tana rusa ihu. "Shikenan, asiri na ya tono, ban da sauran mutunci a idon kowa. Mima tawa ta ƙare, ya zan yi?" Mima ta lallashinta. Safa da Marwa Alhaji Habib ke tayya tsakar ɗakinsa. Wannan wace iriyar masifa ce? Ya za a Saude ta iya wannan cin amanar? Ta ya Saude za ta musu haka? Ta ya za ta aure shi bayan ta san Hafiz ne baban ‘yarta? Mami ta shigo ta dafa kafaɗar shi. "Habibi, dan Allah ka kwantar da hankalinka. Daure ka sha ruwa, gashi nan." Alhaji Habib ya ce, "Shatu, Saude ta ci amana ta." Shh, ka sha ruwan nan, everything is gonna be alright, insha Allah. Ya karɓi kwaf ɗin a hannunta ya kurɓa. "Sakinta zan yi, ba zan iya zama da ita ba wallahi. Dan Allah kar ka yi making any decision yet. You are angry. Kar ka yi abin da za ka yi da na sani." Da na sani? Shatu, da na sani fa. Dan na sake ta? I never loved her. God, I didn't even know why I get married to her. Ita ma kwaɗayi ne yasa ta aure na. Idan ba haka ba, me yasa za ta dinga maganar gado? Gaskiya ba zan iya zama da matan nan ba. Ta zalunce ni, sakinta zan yi. And Hafiz? How could he do this to us? Dan Allah ya isa, Habibi. Hafiz ya rasu, dan Allah kar ka faɗi wani aibu a kansa. Allah ya gafarta mishi ya mishi rahama. And if you have the slightest respect for me, ba za ka saki Sauda ba. Za ka ci gaba da aurenta ko dan Anisa ‘yar ƙaninka. Shatu, karki min haka. Mami ta rungume mijinta tana shafa kanshi kamar ƙaramin yaro. Ta ce, "Please Habibi, do it for me, please." A daren ranar Saude da Anisa da Daɗi ba su rintsa ba. Washe gari Anisa ta ki buɗe ƙofa. Mami ta kwankwasawar duniya nan amma ta ki buɗewa. Karfe 11:30 Uncle Zaid ya shigo gidan. Tun daren jiya Daɗi ya kira shi ya sanar da shi. Abin ya firgita Zaid sosai, amma bai yi mamaki ba. Ya umarci duka 'yan gidan su halarci falon Daɗi. Ciki kuwa har da su ne bayan Mima ta gunguro Saude kan kujerar guragu. Duk ta fita hayyacinta, kafar nan ta fara ruɓewa, ga wani wari. Zaid ya ce, "Ina Anisa?" Mami ta ce, "Ta kulle ƙofa tun jiya." Zaid ya miƙe ya nufi ɗakin Anisa ya shiga ƙwanƙwasawa. "Ani, open the door. Uncle Zaid ne, please. Go away. I don't want to see anybody. Ani, please, ki zo ki buɗe min ƙofa. Uncle Zaid ne, ƙanin babanki." A hankali ta buɗe ƙofa tare da rungume Zaid. Bai hana ta ba. Kuka take yi sai da ta mai isa ta kafin ya ja ta har toilet ya wanke mata fuskarta. Sannan ya riƙo hannunta har zuwa falon, inda suka zauna jugum-jugum kamar gidan rasuwa. "Uncle Zaid, bana son ganin wannan mata a rayuwata. Na tsane ta. Na tsane ta. Ta yi zina ta haife ni. Ni ba zan zauna rumfa ɗaya da ita ba." Anisa ta fashe da kuka mai tsima rai, da sai ta ba su tausayi. Saude ta gungura kekenta gaban Anisa, ta ce, "Ki yafe min. Ki sani ko ma me na yi ne saboda ke. I did it for you to have a better life. I did it for you. I did it because I love you." Cikin tsawa ta ce, "Ƙarya kike yi, maƙaryaciya. You never loved me, 'cause if you do, you won't have given birth to me. You were a slut, and thanks to you I'm a bastard." Ta juya za ta bar falon, da gudu Saude ta yi saurin miƙewa za ta bi ta. Ta turguɗe ta faɗi, wani irin ihun wahala ta saki. Mami, Mima da Sibi suka yi kanta, Daɗi ko ya ɗauke kanshi. Rafik dama lallatsa wayar shi kawai yake yi. Zaid ya ce, "Fik, Je ka ɗauko mota mu kai ta asibiti. Rafiq ya kaman bai ji shi ba. Zai da sake cewa, "Rafiq Lema, I said ka je ka ɗauko mota, za a kai ta asibiti." Rafiq ya miƙe tare da zare earpiece ɗin kunnensa. Ya kalli Uncle Zaid ya ce, "No, Uncle Zaid, ni ba zan ɗauko mota a kai wannan bitch ɗin asibiti ba. Beside, I never liked her." Ya wuce ya bar falon. Zai da ya saurin kallon Alhaji Habib. Shi ko ya ɗaga kafaɗa alamun bai damu ba. Shi ma ya miƙe ya shige ɗaki. Zai da kalli Mami ya ce, "Bari in ɗauko mota, ku yi ƙoƙarin sako da ita." Bayan sati 2. Cikin kwanakin nan 14, kallo ɗaya za ka yi Saude kasancewa tana cin azaba da masifa. Dan ƙafarta ta ƙara riɓewa. Har aiki aka yi, amma kamar an jangwalo wani abin, dan ƙafar ta yi dama-dama. Ko sau ɗaya Daddy bai taɓa zuwa ya duba ta ba. Kullum sai sun yi faɗa da Mami kan sai ya zo ya duba ta, amma ya ƙi. Anisa ma idan aka mata magana dubo ta sai ta hau zage-zage. Mami ce da Sibi suke kula da ita, har ita Miman ta yi watsi da lamarin yayar tata. Sai ta ga dama take zuwa asibitin. Mami ko so ɗaya bata taɓa gazawa da kula da Saude ba. Zaid ne ke biyan duk wasu kuɗi da aka kashe a asibitin. Dakta ya kira Mami ofis ɗinsa. Ya ce, "I'm sorry to tell you, ƙafar Saude ta riɓe. Ba za ta yi wani amfani ba. Idan aka bata zai ci gaba da causing trouble to the other leg. So ina ba da shawara a yanke kafar. A yi mata aiki mai kankat." Mami ta dafe ƙirji ta ce, "A yanke kafar fa ka ce?" Dakta ya ce, "It's the best solution. Ana iya sa mata kafar roba, amma ku je ku yi shawara." Waya ta kira zai ta saida masa, ya ce ba matsala ta tuntuɓi Saudan. Shi yana wani aiki ne, idan ya samu sarari zai leƙo Katsinar. Ko da ta tuntuɓi Saude da maganar sosai ta firgita, ta ci kukanta ta gode wa Allah. Wai yau ita Saude mai ji da kanta, mai takama da duk abin da take so sai ta same shi ko ta halin kaka. Wai ta ake cewa za a yanke wa kafa. Lalle duniya budurwar wawa. To ya za ta idan bata amince ba, zai shafi ɗaya kafar ne. Ga wahala da take ci, gara kawai a yanke. Tana hawaye ta ce, "Yaya, a yanke kawai, zan ma fi samun kwanciyar hankali. Na gaji da wahala da kafar nan take bani." A gurguje. Bayan an yanke kafar Saude ta ɗanyi wasu 'yan kwanaki a asibiti ta dawo gida. A mata crutches na tafiya. Har yanzu Anisa bata sako ba. Daddy ma ba ruwan shi da ita. Sai Mami ta yi daga sai kafin yake leƙa ta ko sau ɗaya ne. Shi bai ƙi ya sake ta ba, dan ya mugun tsanarta. Mami ta shaida masa aidan yarta zai yi mata. Saude ta yi mugun shiga ta yinta. Yadda ta ga Alhaji na banzatar da rayuwarta ya nuna mata cewa ita da banza duk ɗaya suke. Ita har ga Allah tana son sa. Mami ta samu Anisa a ɗaki wata rana bayan ta dawo daga makaranta. Mami ta ce, "Anisa, komai zafi maganin sa Allah. Na san Saude bata kyauta miki ba. Ba kya tunanin cewa abubuwa za su yi mata yawa? Kin ɗauki gaba da ita. Kusan watan ta ɗaya asibiti amma baki taɓa zuwa kin dubo ta ba. Sannu wannan bata taɓa haɗa ki da ita ba. Anisa, horon da kike mata yayi tsanani. Uwa uwa ce ko ya take. Dan Allah ki sasanta da ita ko za ta samu sauƙi. Na san yanzu haka hankalinta a tashe yake. I was once in her shoes. Rafiq turned his back against me. Ban ji da daɗi ba. Please have mercy on her. Go talk to her." Anisa ta share hawayenta. Ta san tana matuƙar son mamarta, amma what she did was unforgivable. Okay, shine kawai abin da ta ce da Mami. "Kana ji ko? Kwana ɗaya na baka. Ko ka kawo min cikon kuɗi na ko wallahi na sa guys su mun gunduwa gunduwa da kai. You can't run away from me. Wherever you go, I will find you and I will kill you. I want my money." Ya haɗiye wani mugun baƙin yahu. Duk iskancinsa ya san Steve ya fi shi. Yayi da na sanin shiga cacar nan. Da bai yi wannan cacar baƙila da ya rage bashin 2 million ɗin da Steve yake bin sa. Ya ce, "Sorry Steve, I will get your money. Ka yi haƙuri." Steve ya ce, "Ka san ni, ka san me zan yi. Get my money ready or else." Ya kashe wayar. Cikin shi ya ɗuri ruwa. Da sauri ya lalubo nambar ta. Fatara mai tada tsohon bashi. "Aminiya ta, ya kike?" A tsoro ta ce, "Makale, me yasa ka kira ni? We don't have any business left. Kar ka sake kira na. You might get me into trouble. Dan Allah kar ka sake kira na." Duk ta kashe wayar, tana wagen bayanta tana fatan Allah ya sa wani bai ji ta ba. Wayarta ta sake ringing ta katse ba tare da ta ɗauka ba. Ya sake kira ta ɗauka a masife. "Ke Sauda, butulu, ni za ki kashe waya? Kar ki kawo min iskanci mana. Haka kawai ina kiran ki ne? Kuɗi na za ki ciko min. Na sha aika miki kina bani rabi baki ban rabi ba. Na san ina bin ki fiye da 7 million, amma na bar miki 5, ki bani 2 million a ciki. I need it, it's urgent. Kuma ina son shi kafin gobe." Cike da rudu ta ce, "Makale, me kake cewa ne? Are you insane? Ban da sauran alaka da kai. Please ka rabu da ni. I'm a born again person. Ina so in saita rayuwata. I want to start new. No, please ka rabu da ni. Kar ka sake kira na." Wata muguwar dariya Makale ya ce, "Nice joke, Sauda. Kin san dai na fi ki tasha ko? Ni zaki ce you are born again? Sauda, ba ni ke ba da wuta ba, amma na san ke yar wuta ce, komai tuban da kika yi, dan kin daɗe kina tsula tsiyarki. Ba ma wannan ba, kuɗi na nake so, wani yana min barazana. If I go down, I promise to drag you down with me. Idan ba kya son asirin ke to ki haɗa min kuɗi na kafin gobe, wallahi in ba haka ba, komai zai iya faruwa. Ɗafi ya kashe kiran. Zufa ya fara jiƙe kayan Saude. Ya za ta yi? Ai ba za ta bari asirin ta ya tonu ba. Wannan da ya toni ma tsautsayi ne. Tana cikin tararrabi ne Mima ta shigo ɗakin tana zuba uban ƙamshi. A razana Saude ta kalli Mima ta ce, "Mima, akwai matsala. I need your help. Makale ke min barazana. Wai zai tona min asiri idan ban bashi 2 million ba. Dan Allah ki taimake ni. Bana tunanin account ina zan samu ko 100K." Mima ta kalli Saude ga lala ta ce, "Sis, are you crazy? Ke mata the great Habib Lema baki da kuɗi sai ni? Please stop this nonsense now." Baki wangale Saude ke kallon Mima da mamaki. Yau ita ce Mima ke wa magana gatsau. Ta ce, "Maryam, ni kike wa haka? After all I have done for you? I took care of you tun kina karama. And now saboda ban da wata mamora kike min magana yadda kika ga dama?" Mima ta ce, "Ni fa kin dame ni. Haba. Godi zaki min dan ina zaune a gidan mijinki? To kar ki damu. I'm leaving and never coming back. Dama son Zaid ne da burin samun shi yasa na zama a gidan nan for all this while. Amma na gaban da chance ɗin samun sa kwata-kwata, bana gaban shi. To ban ga amfanin zamana a gidan nan ba. Bayan ina da sugar daddies ɗin da za su inganta rayuwata. Da ƙuruciyata da kyau na na haƙura da Zaid. Ba zan lalace akan shi ba bayan ina da future. So zamana a gidan nan bai da amfani." Ta juya da sauri, Saude ta ce, "No, no, Mima, dan Allah don't go. Don't leave me like this. I need you now more than ever. You are the only one I have left. Ke ma ni kaɗai gare ki. Please kar ki tafi." Mima ta kalle ta a tsaye ta ce, "Sorry sis, I can't do anything for you." Anisa ta ce, "Auntie me, are you leaving? Why?" Mima ta ɗaga kafaɗa ta ce, "Ani, take care of my sis. Ni na shiga duniya. I will come back when I achieved what your mom wasn't able to achieve." Ta buga ƙofa ta fita. Saude ta rushe da wani irin kuka. Anisa ta ƙara sagunta don lallashi. "Saude, kin haɗa min kuɗi na kuwa?" Jiki na rawa ta ce, "Ka yi haƙuri, I need more time." Da tsawa ya ce, "I don't have any time left. Once two take clocking, it will be end of me. And you are my last hope. So I ask you nicely. Ina so in zo in karɓi kuɗi na." Cike da tausayin kanta ta ce, "Makale, ina da ATMs biyar. Ina jin kuɗin ciki duka ba su wuce 400K ba. Gasar ƙananan da 'yan kunna sai a saida. Na san za su yi 500K. Idan aka harhaɗa na san za su yi 1 million. Ina kuma da gona, duk sai in baka ka harhaɗa." Makale ya murmushi ya ce, "Good girl, yanzu ki kawo min, ina ta gurin magama." Saude ta fashe da kuka ya ce, "Ya dai?" Ta ce, "Makale, ban da kafa, kafa ta ɗaya, an gundule min ɗayan." Cikin halin ko in kula ya ce, "Really? Yanzu ki ba Mima kayan kawai ta kawo min. Mima left me jiya." "A'a, to ya zan yi? Ya zan samu kayan ne? Ina yarki?" Da sauri ta ce, "Keep my daughter out of this. Then tell me how I can get my sheet." Ta ce, "Shi nake tunani, idan ni na fito za a zarge ni." Ya ce, "Okay then, I will come get it." Ta ce, "No, you can't come over." Ya ce, "Like you have an option? Na gaya miki need to get the hot shit kafin 2, and this is past 12. The earlier the better. If you are worried I will be caught, kaki manta waye Makale. I will get everything under my control like always. Ki tuna duk aikin da kika sani ban taɓa failing ɗinki ba. So don't worry, I get my ways." Ba dan hankalinta ya kwanta ba ta ce, "Okay." Dawowar shi daga makaranta kenan. A gajiye yake dan yau ya gama project ɗinsa. Cikin gida ya shiga. Ba kuwa a falon ƙasa sai Saude da Makale ce ta harhaɗa masa komai, gashi nan zuwa. Ganin Rafiq a wannan lokacin ya tayar mata da hankali. Amma ganin bai nuna ya ganta bai sa ta ɗan kwantar da hankalinta. Hayewa sama yana kiran "Mam." Doguwar rigar jallabiya ce a jikin Makale, yayi rolling da gyale. Ya maka katon glass da ya mamaye fuskarsa. Ba za ka taɓa gane shigar maza yayi ba. A bakin gate ta ce da baban mai gadi, "Suna ciki?" Ya ce, "Hajiya babba ko ƙaramar?" A taƙaice ya ce, "Babbar." Ya ce, "Eh, tana nan." Makale ya shiga gidan yana taku kamar mace. Kai tsaye Saude ta ce yana falon ƙasa, da ya shigo zai ganta. Kawai sai ya amsa ya ware. A sauƙaƙe ba tare da kowa ya gan shi ba. Kan Makale a ƙasa ya shiga. Ko magana ba su yi da Saude bai amshi katon envelope ɗin hannunta ya juya ya fita. Saude ta saki ajiyar zuciya ganin ba wanda ya gan shi har ya bar falon. A ranta tana tunanin dabara irin ta Makale. Da sauri sauri Makale ke tafiya a farfajiyar gidan. Karaf ya ci karo da wani abu.
Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima!